Yes, bismillah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Ina gajiya, Rahmatullah, sanda zuwa. Bismillah, zauna. Malam Ahmad, ya aka yi?
Malam, jarabawa aka saki, da na je na duba tawa kuma sai na ga pending.
Eh, mun neme ki ba mu same ki ba, kuma an ce Zainab ce kaɗai ta san gidanku. Kuma ita ma Zainab mun je an ce sun koma Kaduna.
Eh, haka ne, sun koma Kaduna da zama.
Eh, haka ne. Ma'aikatar ilimi ta rage sakamakon jarabawarki domin ana tunanin ko ke kika zana ko kuma ba ke kika zana ba. A taƙaice dai ana tunanin ko satar ansa ne ko kuma wani abu makamancin wannan.
Yanzu malam shikenan na yi asarar wannan shekara?
Kwantar da hankalinki. Babu wani abin damuwa a ciki. An saka ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar da za ki sake zana jarabawarki a kan subject guda uku da ake da shakku a kai. Insha Allah ranar Monday din sai ki zo da shirin zana jarabawa. Domin bincike ya nuna cewa ba a taɓa samun ɗalibi ko ɗaliba wacce ta taɓa samun sakamako ko ya taɓa samun sakamakon da kika samu a wannan jiha ba.
Salamu alaikum. Sannu. Da Allah jaraba za a duba mu. Sannu. Da Allah jaraba za a duba.
Wace?
Neko.
Ya ma sunan kika ce?
Amatullah Alhassan.
Ina taya ki murna. Kin cinye jarabawar ki duka.
Dan Allah? Allah na gode maka. Allah na gode maka ya Allah.
Kamar yadda muka gaisa kuma, amin alaikum assalam. Ina gajiya, lafiya lau. Hukumar makaranta da ita ɗiyarka take da kuma mai girma kwamishinan ilimi na wannan jiha da kuma shi kansa Madugu uban tafiya, gwamnan wannan jiha, su ne suka turo ni wakilcin Da in zo in sanar da iyayen ita wannan ɗiya taka cewa ‘yarka ta yi ƙwazo sosai, that is ta samu nasara a jarabawanta. Don sai da aka ƙara dawo da ita ofis ɗina, na ƙara yi mata jarabawa ni da kaina, sannan ta ƙara maimaita abin da ta ci. Don haka hukumar ilimi ta wannan jiha da tare da gwamnatin jiha suka ga cancantarta da kuma sauran ɗaliban da suka biye mata baya cewa ya dace a biya musu kuɗin makaranta su je su yi digiri ɗinsu har ma masters ɗinsu. Saboda haka na zo ne in sanar da kai cewa gwamnatin jihar nan ta ɗauki nauyin ɗawainiyar karatun 'yarka har ta gama.
Na fi kowa son ki karatu, mamana. Ko ba komai, ba mu san wani irin amfani za ki yi wa garin nan ba ko ƙasa baki ɗaya. To amma babban matsalar ita ce ba mu da yadda za mu yi ki.
Ni kaga ba mata wannan nake ba. Kada ta zo ta fara karatun nan a mata rimi rimi to ta fara daga baya kuma a zo a dakatar da karatun nan. Shine gaba ɗayan da hankali na zai tashi wallahi.
In dai kun amince in yi wannan karatun, zan yi shi. Rashin amincewarku ita ce damuwata.
Magana kuma ta yau da gobe, maganar littafi na karatu, duk wasu abubuwa na makarantar su ma wani abu ne da yake zaune da gindin sai.
Ba dai suka ce su masu makarantar su suka ce za su ɗau nauyinta ba.
Baba, idan dai har kun amince in yi karatun nan, zan yi. Rashin amincewarku kaɗai ita ce damuwata. Umma, zan yi iya bakin ƙoƙarina in yi karatun nan. Sauran abin da ya fi ƙarfinmu, mu bar wa Allah, shi zai iya mana komai. Amin.
Ok class, wane ne zai faɗa mana abin da ake nufi da prose?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ke daga ina haka?
Da Allah nan ne class 028?
Eh, nan ne, ya aka yi?
Eh, ni sabuwar ɗaliba ce, cewa aka yi in zo nan.
Amma nan gaba kake ƙara zo mana aji latti. Yes class, wa zai faɗa mana abin da ake nufi da prose? Ok, tashi ki gaya mana.
Abin da ake nufi da prose shine rubutun zube. Rubutun zube yana da manyan rassa guda biyu. Akwai fiction, akwai kuma non-fiction. Fiction na nufin ƙirƙirarren labari kamar novel, novella, short story da sauransu. Shi kuma non-fiction yana nufin labari wanda ba ƙirƙirarsa aka yi ba, kamar biography, autobiography, newspaper articles da sauransu. Prose ɗaya ne daga cikin manyan ginshiƙai uku na adabi, wato literature. Sauran ginshiƙan su ne poetry da drama.
Ya sunanki?
Sunana Amatullahi Alhassan.
Daga wace makarantar kika zo?
Government Girls Secondary School, Kurna.
Ke ce Amatullah Alhassan wacce aka yi awardin scholarship this year?
Ni ce.
I can't believe it. Gashi kin zo makarantar mu yau kin yi bayanin abin da ban koyar ba a aji? Allah ku tafa mata.
Ka san wani abu? Ita ce mace ta farko da ta fara burge ni a harkar karatu.
Inda na faɗa muku, ku dinga ƙoƙarin sa ido akan karatun ku sosai saboda ku
An gaya miki ni in za a ce min ma ƙanwata ce ba zan yi musu ba.
God forbid wannan abin ta yi kama da ni.
Ke ma dai kya faɗa. Amma fa ni ina ganin za ta iya janyo miki matsala.
La, kun ganta can.
Cewa za ku yi 'yar jari bola aka kawo mana.
Bari ku ba. Amatullah.
Gaskiya kin burge ni nema.
Wallahi ta yi min daidai.
Me sunan wannan abin da kika yi? Me hakan yake nufi? Sanin darajar ɗan adam ko me?
To kai kuma Ahmad, miye naka a ciki?
Idan ke ce aka yi wa haka zaki ji daɗi? Ko kuna tunanin ita ba 'ya bace kamar ku? Dan Allah ya fifita ku da arziki shine za ku wulaƙanta ta? Kuka san baiwar da Allah ya mata?
Baby, kaga, idan ina abuna, in ba za ka iya kallo ba ka bari, in ba haka ba gaskiya za mu iya samun matsala da kai. Kasancewarka wanda nake so, nake fatan zama da shi har abada, wannan ba zai baka dama ka shiga min rayuwata ba.
Kuka san darajar da ita kuma Allah ya mata?
Gafara, ka bani waje.
Kuma me ma ya kai ka kaje ka mata magana? Ka ƙyale su. Kana kallon yarinya ta gaya maka magana.
Ka gani ai, ga irin ta ta wulaƙanta ka a gaban.
Na san ya kike ji a cikin ranki akan abin da Husna ta miki. Amma ina son ki zamanto mutum mai haƙuri. Saboda Ubangiji yana son mutum mai haƙuri. Kuma ina da yaƙinin cewa insha Allah.
Ai wallahi.
Yawwa.
School ɗin da ana shan wahala wallahi.
Allah dai ya ba mu sa'a.
Abin da kika yi wa yarinyar nan ɗazu kin burge ni.
Ai gara da na ke in ban mata haka ba.
Ƙazamar yarinyar ba dole a yi mata haka ba.
Ke in ban mata haka ba.
Ta da Allah.